Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawarsa da tallafinsa da agajinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu da ni da ku baki ɗaya. Wanda ya ɓata kuwa, ba masu shiryar da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka shirye mu. Tsira da amincin Allah da albarkar Allah da alherinsa su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zama fitila da haske ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja. Allah ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Bayan haka, ya ku yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja, mun gabatar da huɗubobi kusan guda biyu zuwa uku a satuttuka da suka gabata game da halin da al'ummar mu ke ciki, musamman al'ummar musulmi tun daga Najeriya har duniya gaba ɗaya. Sannan muka tattauna akan meye ne ya jawo mana wannan ci bayan, me yasa duk duniya yanzu mu ne muke ci baya cikin al'amura, me yasa ake kashe mu ko ina, me yasa al'amuranmu suka zamanto ba su da kyan gani. Muka bayyana cewa daga cikin dalilan shine kangarewa Allah da kangarewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shine babban dalili. Mun kawo ayoyi da suka tabbatar da haka a hudubobi kusan guda uku. Mun kawo hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ma damar muka watsar da Allah, to Allah zai watsar da mu. Allah ce nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah sai Allah ya watsar da sha'aninsu. Sannan akwai abubuwan da abinda Bahaushe ke cewa ne kaddara ta riga fata, amma su ma suna faruwa da mu ne saboda saɓawar mu. Duk da cewa Allah ya kaddara za ta faru, amma abin da ya jawo faruwar su shine saɓawar mu. Kamar hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi ke bawa sahabbai labari cewa tatada'a alaikumul umam kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha. Qalu anahnu min qillatin yawma idhin ya Rasulallah? Qala bal antum kathirun walakinnakum gutha ka gutha'i sayl. Qalu wa ma asabana ya Rasulallah? Qala asabakumul wahanu. Qalu wa mal wahanu ya Rasulallah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nan gaba duniya za ta yi taro a kanku, za ta yi cincirindo a kanku, kowa ya tashi ku yake hara, duk wata matsala ku ne za a dinga kirgawa a kanku, duk wani wanda bai ma kai ya daga kai a kanku ba zai samu dama ya murkushe ku, ya danne ku. Duk abin da kuke so ba za ku samu ba, duk abin da kuka sa a gaba zai wargaje, za ku yi ta samun matsaloli, al'amuranku za su lalace, in ji Annabi Muhammadu. Ba da ƙarfi na tattalin arziki, ba mu da ƙarfi na technology, ba mu da ƙarfi, ba mu da yawa ne ya Rasulallah, haka za ta same mu? Ai irin wannan abin yana samun mutane ne masu rauni, wanda su ba kowa ba ne, ba su da masu ilimi, ba su da kaza, duk abin da ake tinkaho da shi a duniya ba su da shi. To irin wannan yana samun mutane ne masu irin wannan siffar. To mu ma me zai sa haka ta same mu? Ba mu da yawa ne? Ba mu da ilimi ne? Qala bal antum kathirun. Annabi ya ce a'a, wallahi kuna da yawa, kuna da yawa, kun ma fi sauran al'ummai yawa gaba ɗaya. Walakinnakum kathirun walakinnakum gutha ka gutha isail. Sai dai manzan Allah ya ce sai dai ku ɗinnan taron ku zai zama taron tsintsiya ba shara, taron yayi da ruwa ya koro. Idan aka maka ruwan sama, je ka tsaya a lambatu, Za ka ga wani yayi ya taho a dunkule, ga hidecin kus da yawa, amma sai ruwa yadda ya da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ya kada shi kudu, ya kada shi arewa. Kai, Annabi Muhammadu ya iya misali mana, sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to yadda kuka ga wannan yayi a cikin lambatu, ruwa na yin yadda ya ga dama da shi, to haka za ku wayi gari ga ku da yawa, ga ku da ƙarfi, ga ku da ilimi, ga ku da dukiya, amma wallahi sai yadda aka ga dama da ku a duniya. Yadda aka ga dama haka za a juya ku. Walakinnakum kathir walakinnakum gutha ka gutha isai. Ga ku da yawa, amma kuma kamar yayin da ruwa ya ɗauko, ba yadda ya iya da shi, haka ruwa zai juya yadda ya ga dama. To haka za ku zama a duniya. Jama'a, Annabi ya yi gaskiya ko bai yi ba? Ya yi gaskiya. Wannan abin shi yake faruwa da mu yanzu ko ba shi ba ne? Ba mu da masu ilimi ne? Ba mu da masu dukiya ne? Ba mu da masu madafin iko ne? Ba mu da kaza, ba mu da kaza. Duk abin da ɗan adam ke tinkaho da shi a duniya muna da shi. Kai, wallahi mafi yawancin abin da duniya take tinkaho da shi ma daga gurinmu suka samu. Haka ne ko ba haka ba? Daga gurin malamanmu, daga gurin masananmu, daga gurin waɗanda suke da ilimi a cikinmu. Amma ya aka yi muka koma mu ne ci baya? Yasa wannan maganar in za mu yi huɗu ba 15 ko 20 muna yin ta, wallahi tallahi magana ba za ta kare ba, saboda abubuwan da ke cikinta suna da yawa. Sai dai kawai mu takaita, mu yanke, mu shiga wani babi daban, amma tabbataccen al'amari ne muna cikin wani irin yanayi. Sahabbai da suka ji cewa muna da yawa, muna da ilimi, muna da dukiya, muna da komai, amma za a yi mana haka a duniya, sai suka tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka ce to wa ma asabana ya Rasulallah? To me ya same mu haka za ta same mu? Me zai faru da mu da haka da za a yi haka da mu a duniya, da za a yi haka da mu a daidai lokacin da muke da ƙarfin ƙwatar kanmu, amma kuma za a fi ƙarfinmu? Me ya faru da mu? Kala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce asabakumul wahanu. Abin da ya sa haka za ta same ku saboda alwahanu ya same ku. Alwahanu. Qalu, sahabbai suka sake cewa mal wahanu ya Rasulallah? Menene alwahanu ya manzan Allah? Kala, sai Annabi ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut. Hubbu duniya wa karahiyatul maut. Za ku dawo yan neman duniya kawai, yan ma habba wa dabba, duk abin da ya zo in dai na duniya ne to za a gan ku a ciki dumu-dumu. Za ku yi ta aiki don tara duniya, za ku yi ta aiki don neman duniya, amma babu ruwanku da lahira. Duk inda za a juya da ku za ku shiga a juya da ku. Duk inda za a dama da ku za ku shiga a dama da ku. Za ku iya sayar da addininku don duniya, za ku iya sayar da imaninku don duniya, za ku iya sayar da komai na mutuncinku saboda duniya. Yau kalla halin da muke ciki. Yasa Annabi Muhammad cikin wata ruwaya, cikin wani hadisi yake cewa jama'a fa ku yi hankali, ku yi hankali, fitanan ka qita'il lailil muslim, ga fa fitina nan ta tunkare ku kamar yankin dare mai duhu. Yusbihu mar'u musliman wa yumsi kafiran. Mutum zai wayi gari yana musulmi, amma wallahi kafin yamma ya zama kafiri. Wa yumsi kafiran wa yusbihu musliman, ko wa yumsi musliman wa yusbihu kafiran. Zai kai yamma yana musulmi, zai kai wayi gari kai yana musulmi, kafin gari ya waye ya ainihin wato kafin yamma ta ya zama kafiri. Sai Annabi ya cika ce magana ya ce ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Abinda zai sa haka ta same shi shine zai iya wance kalar da addininsa da ɗan wani tamani na duniya. Zai iya sa addininsa ya sayar da shi, ya sayar da hizan siyasarsa, ya sayar da addininsa don rumfar shagonsa, ya fansar da addininsa don kujerar mulkinsa, ya yi duk abin da baka tsammani kawai don duniyarsa ta samu. Ya bi dinahu bi ardin min duniya. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da aka yace abin da zai same ku wanda zai sa al'ummar duniya ta dira a kanku, a kashe a Afghanistan, a kashe a Pakistan, a kashe ku a India. Yanzu ka duba yadda ake cin mutuncin musulmin Indiya mala. Masallatai da yawa an mai da su temple temple na bautar gumaka.
Kuna cikin sallah za a zo da jami'an tsaro a muku dukan tsiya, wasu ma a harbe su, a kore ku, a ɗauko gunki mai hannaye 18 ɗin nan a zo a kafa a gurin. Kuna ji kuna gani za ku fita ku bar gurin. Wannan wulakancin haka Allah ya yi alkawarin zai mana, za a bar mu mu wulakanta? Wallahi ba Allah bai mana alkawarin za mu wulakanta ba. Maimakon haka ma Allah cewa ya wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya yi alkawari wa muminai, amma sai Allah ya ce fa muminai. Don haka in baka cikin masu imani ba da kai ake wannan alkawarin ba. Sannan ya ce wa amilu salihati, suna aikin kirki, ba su zama yan badala ba, ba su zama yan iskan gari ba. Da haka in kina cikin yan iska, kina cikin yan badala, kina cikin fetsararru, kana cikin lalatattu, ba da kai Allah yake wannan magana ba. Wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya ce wallahi sai na ba su wannan duniya sun riƙe ta, sai sun zama mayo a doron ƙasa, sun zama kalifofin wanda suka gabace su a bayan ƙasa, kamar yadda wanda suka gabace su suka gaje ƙasar suka riƙe ta kuma suka ci gaba da gudanar da aikin Allah a cikinta. Allah ya ce to zan musu wannan. To amma a can gaban ayar sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Ka'idar da za ta sa Allah ya cika wannan alƙawarin shine mu bauta masa shi kaɗai, kar mu masa shirka. Mushrikai nawa ne ake sallar juma'a da su jama'a? Mutum zai zo da riga da komai amma mushriki ne. Mutum zai zo yana magana kai ka ce guntun sahabbai ne, amma shirka ce daɓe-daɓe a tattare da shi. Wallahi shirka ce dumu-dumu yake cikinta. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. To da ka ka'idar Allah na taimakon mu, babbar shinge da Allah ya kafa na ya taimake mu ya fitar da mu daga hali shine na farko mu zamto babu wanda muke bautawa sai shi. Ba mu da wani wanda muka riƙe in ba Allah ba. Mutane nawa yau suka riƙe wasu karti malam suka bar Allah? Mutane nawa yau hassadar su ta kai su zuwa gurin bokaye saboda suna ganin dole sai an yi da su, kuma Allah bai rubuta sai an yi da su ba. Allah bai sa za su samu ba, sun ce kuma he sun samu. Don haka duk abin da za su yi su samu he sun yi, sun yarda su rabu da Allah don su samu abin duniya. To wannan shine matsalar mu. Kuma wallahi kuna jin wannan maganar daga Allah, daga Annabi Muhammadu. Wallahi in ba barin wannan halaye muka yi miyagu na shirka da bid'a da zalunci da keta da mugunta da abubuwan asha ba, wallahi Allah ba zai saurari abin da muke ciki ba, kuma ba zai taimake mu ba. Dan ka'ida ce ta Allah, ka'ida ce ta Allah. Wala yansurunna Allah man yansuruhu inna Allah laqawiyyun aziz. Allah yana taimakon wanda suka taimake shi. Allah ce wallahi zan taimaki wanda ya taimake ni. Mafhumul mukhalafa na wannan ayar, ahe wanda bai taimake ni ba, ba ruwana da shi. Wannan shine Allah ce zan taimaki wanda ya taimake, zan tsayawa wanda ya tsayawa addini na. Saboda haka ka'ida ce jama'a, wallahi sai mun bi wannan tafarkin sannan mu samu abin da muke nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratu Yunus aya ta 9 don mu tabbatar da cewa wallahi sai mun bi Allah sannan za mu samu mafita. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aikin kirki, Allah ya ce wallahi zan shiryar da su da imanin su ɗin nan, tajri min tahtiha al-anhar, zuwa ainihin wato aljanna wacce take koramu suna gudana a ƙarƙashinta, fi jannatin na'im, a cikin aljannan ni'ima, a cikin aljanna wacce take ta makoma. Shi yasa malamai suka ce, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yake faɗa, yake cewa man urida alaihi haqqun falam yaqbalhu, duk mutumin da aka buzuro mar da haƙƙi na bautar Allah ko haƙƙi na musulmi ko haƙƙi wanda ya kamata ya kiyaye, amma sai ya ƙi ya karɓe shi, ya ƙi ya yi abin da ya kamata akan wannan haƙƙin, uqiba bi fasadi qalbihi. Ibn al-Qayyim ya ce wallahi sai an masa uquba da lalacewar zuciyar shi. Duk wanda ya ƙi bin Allah to sai bala'i ya samu zuciyarsa. Haka al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce wa allaqahu wa ra'ayihi, kuma sai ya ɗan farashi da ra'ayinsa, ya zamanto bai da wata mahanga ta addini sai ainihin wato Abin da zuciyarsa ta riya masa ko wani a makamancin haka. Imamu Ibnu Taymiyyah al-Harrani a cikin Miftahu Dari Sa'ada yana cewa wali hadha tajidu man ta'awwada mu'aradata shar'i. Dan haka zaka ga duk mutumin da ya ɗora wa kansa cin karo da abin da shari'a ta ce, abin da Allah ya ce ya zama kana karo da shi, ka ƙi ka yi bin ra'ayi, yana muƙabalantar shari'ar Allah da ra'ayi, baya yin abin da Allah ya ce, abin da ya ga dama ya ce yake yi. La yastaqirru fi qalbihi al-imanu, imani ba zai taba tabbata a cikin zuciyarsa ba, inji al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin Miftahu Daris Sa'ada, mujalladi na 1, shafi na 16, abin da ainihin wato ya faɗa kenan. Saboda haka ɗan uwa, babbar mafitar mu game da ainihin wato wannan matsaloli da suka tunkari al'ummar musulmi ita ce dawowa gurin Allah mu rungume shi, haƙuri da bin Allah. Ku duba lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Musa dama su gudu su bar Fir'auna. Da ke Annabi Musa da hi da jama'arsa suna kan tauhidi, suna kan aƙida, suna kan biyayya, ba su saba wa Allah ba. Fir'auna suka saba wa, ba su kangare wa Allah ba. Fir'auna har ya kai ga matakin da zai yi na sun zo za su tsallaka ruwa, sai ga mutanen Fir'auna. Allah ya ce falan ma tara al jam'ani, lokacin da ɓangarorin guda biyu suka ga junansu, aka yi karaskiya, aka haɗu. Ƙala ashabu Musa inna la mudrakuna. Mutanen Annabi Musa ya suka ce shikenan, an gama da mu, dama ya ishe mu a gari, ya yi muƙabala da mu bai yi nasara ba, ya kirawo matsafan duniya don su kara da mu, Allah duk bai bashi nasara ba. To yanzu dai ya ritsa mu a bakin teku, shikenan ƙaryar mu ta ƙare, ma'ana gaskiyar mu ta zo ƙarshe kenan, inda ba kan ƙarya suke ba, ma'ana an gama da mu, yau za a halaka mu. Ƙala Musa, Annabi Musa sai ya ce kalla, ba haka ba ne, inna ma'i rabbi sayahdi, ina tare da Allah na, kuma wallahi Allah na zai ban mafita. Me yasa Annabi Musa ya samu wannan yaƙinin da wannan tabbas ɗin? Saboda ya san bai yi wasa da lamarin ubangijinsa ba, bai yi wasa da bauta wa Allah sau da ƙafa ba, bai yi wasa da sakaci da abin da Allah ya ɗora masa na umarni ba. Wannan ta sa ya samu garanti a ransa cewa wallahi ba zai, Allah ba zai bari ya halaka ba, kuma bai halaka ɗin ba. Kafin ka ce kwabo, Annabi Musa yana iya zuwa wannan gabar, Allah ya ce masa daki ruwa, wadribul bahra, ka daki ruwan da sandanka, ruwan zai tsage, kar ka damu da ruwa ne, ku shiga da kai da jama'arka. Malam, in kana tare da Allah, na rantse da Allah babu abin da zaka shiga Allah bai baka mafita ba. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Da haka Annabi Musa bai yi wata wata ba, saboda ya san Allah baya maganar banza, Allah bai saba alƙawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Da haka sai da ruwa kawai, yana dukan ruwa kawai sai ruwa ya tsage. Allah ya ce ku shiga da kai da jama'arka. Annabi Musa ya ce ruwan, Allah ya ce ƙwarai da gaske ku shiga. Suka shiga kuma ba abin da ya same su. Annabi Musa sun haye, sai Allah ya bar ruwan a daskare saboda yana so ya kama Fir'auna. Suna bakin gaba sun waiwayo suna kallon ya Allah zai yi da Fir'auna, domin Allah san da ya ce musu ku waiwayo ku ga yadda zan yi da wannan makiyin naku, ku tsaya bakin teku, kowa ya juyo da dokinsa ya kalli yadda zan yi ɗiban kwaitar tsinana da wannan tsinan nan. Haka kuwa ta faru. Fir'auna ya ganganci da shi da mutanensa suka faɗa wannan ruwa. Sanda suka isa tsakiya sai Allah ya bawa ruwan dama ya ce ya narke ya haɗe. Sai ga Fir'auna yana cewa amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Na yi imani cewa ba wanda ya cancanta abautawa sai Allah waɗancan mutanen da suke gaba, banu Isra'il, ni ma yau na zama musulmi. Allah ya ce ban yarda ba. Sanda kaga uwar bari, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafiluna. Za mu tsayar da kai yau, mu kashe ka kuma mu bar gangar jikinka da gawarka, sai tarihi ya nuna ya bayyana. Saboda da yawa daga cikin mutane in mun yi magana a Qur'ani ba sa sauraron mu, to za mu bar gawar don mu nuna mutane izina. Amma yau an waye gari ba a ɗaukar izinar har yanzu, abin da muka ga dama muke yi.
Shi yasa idan mutum zuciyarsa ta ƙeƙashe, to babu yadda ka iya da shi. Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar. Da abin da yasa ba ma gane waɗannan abubuwan, Allah ya ce zuciya ne ta ƙeƙashe. Mawaƙi yana cewa zuciya in ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Ma'ana idan zuciyar mutum ta makance, to gululun idonsa bai masa amfani ba, abin da yake kallo na duniya bai mara amfani ba, tunda zuciyarsa ba ta gani. A cikin Suratul An'am Allah ya ce aw man kana bayyitan fa ahyaynahu. Yanzu wanda ya zama da macacce ne ta imani da zuciya, fa ahyaynahu, sai muka dawo muka raya shi, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, muka sanya mar haske a zuciyarsa da idanunsa, yana tafiya cikin mutane da shi, kamar masaluhu fi zulumati, zai zama daidai da wanda yake cikin duhun kafirci da duhun sabo da duhun zalunci da duhun biɗa da duhun keta da duhun mugunta, laysa bi kharijin minha, bai ma da niyyar fita kuma ba zai fita daga ciki ba. Allah ya ce kadhalika zuyina lil kafirina ma kanu ya'maluna. Haka nan muka ƙawata wa kafirai abin da suka kasance suna ainihin wato aikatawa. Saboda haka ya ku to lallai shine komawa ga Ubangiji da kuma gyara ayyukanmu. Amma babban abin takaici shine yanzu da Allah zai ji kukanmu, da Allah zai saurare mu, ya yaye mana wannan matsalar, ya kawo mana canji, ya kawo mana buɗi, to sai kaga wasu daga cikinmu kuma sun koma kafirci kamar yadda wasu kafirai suke yi. Shine kwatankwacin kafirai. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din ma falamma najahum ila al-barr idza hum yushrikun yakfuru bima atainahum waliyatamatta'u fa sawfa ya'lamun. Allah ya ce kafirai idan suka shiga jirgin ruwa ta fara tambal tambal da su za ta kifar da su, sai ka sun koma suna ta roƙon Allah. Haka mu ma halin mu yanzu yake. Dan mun shiga bala'i, mun iya kuka, mun iya raki, mun iya maganganu, an zalunce mu, an hana mu sakat, an cuce mu, an yi kaza. Da Allah zai waiwaice mu ko da na wata ɗaya ne mu koma cikin walwala, to kaga wasu abun da za su aikata sai ya fi abin da suka aikata wanda ya ja musu wancan bala'i na baya. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul An'am da har ilau, falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa da a ce idan bala'in mu ya zo musu, tadarra'u, za su kankan da kai su koma ga Allah? Me yasa ba za su yi haka ba? Da a ce idan bala'i ya samu mutane za su kankan da kansu, wanda ya daina sallah ya koma yana yi, masu iskanci da baɗala a midiya su daina, masu yaɗa batsa da tsaraici su daina, wanda ba sa girmama iyayensu su daina, za azzalumai masu cutar bayan Allah su daina, shugabanni mugaye su daina, gwamnoni azzalumai su daina zaluntar mutane, shugaban ƙasa ya daina cin mutuncin bayan Allah, kidnappers su daina kashe mutane, yan Boko Haram kowa ya tuba. Tadarra'u, falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa idan bala'in mu ya zo musu, Allah ya ce ba za su kankan da kai su dawo gurin mu ba? Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, sai dai zukatansu sun kekashe ni. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'maluna, shaydan kuma ya ƙawata musu abin da suka kasance suna ainihin wato aikatawa. To wannan yana daga cikin bala'in da ya jawo mana. Muna addu'a Allah ya yaye mana, ya sa mu daina, ya sa mu zamanto masu bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala sau da kafa. Wannan shine babbar mafitar mu game da waɗannan matsalolin, jama'a. Amma duk rakin da za mu, wallahi in ba mu dawo muka gyara abin da ke tsakaninmu da Ubangiji ba, har yanzu muna cikin ruwa, ba mu fita ba wallahi. Allah ka fitar da mu, kuma Allah ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa da take cikin wannan hali, Allah ka cire mana ita ya Allah. Ya Allah, mutane sun daku, mutane sun nukurkusu, jama'a suna cikin wahala. Babu abin da ke ba da takaici sai ka je kana bincikar harkokin kasuwanci, ka ji abubuwa na kasuwa duk ya lalace. Mutane suna ta kuka akan harkar kasuwa malam. Shaguna ba a ciniki, ba a ciniki. Mutumin da ke yin 500,000 a wuni, wallahi sai ka je ka samu yana 65,000 yanzu. Komai ya tsaya fa, komai ya tsaya. In ban da waɗannan azzaluman da suke da famfo da suke bulbula ta can, in dai kai mai neman naka ne, to kana ruwa a wannan yanayin da muke ciki. Wanda suka dogara da iya salarinsu, ba su da wata hanya da abu ke zuwa musu sai wannan hanyar, wallahi suna cikin bala'i. To amma alhamdulillah, matuƙar halal ɗinka kake ci, To ka gode wa Allah. Wallahi akwai ranar da waɗancan za su gane kuskuren su, kai kuma a lokacin za ka huta. Allah ka hutar da mu a gobe kiyama ya Allah. Ka hutar da mu, ka bar mu da iya halal ɗinmu ya Allah. Ka bar mu da iya abin da ka bamu ya Allah. Mu ci mu sha gwargwadon abin da ka bamu ya Allah. Allah kar ka kwaɗaitar da zukatanmu zuwa ga abin da ba namu ba ya Allah, zuwa ga dukiyar da bata halatta gare mu ba. Allah kar ka kai mu zuwa kanta ya Allah. Daga ƙarshe muna addu'a ga wannan ƙasa. Allah ka fitar da mu, ka zaɓa mana shugabanni na gari, ka zaɓa mana wanda za su ji tausayin mu. Allah ka zaɓa mana wanda kake so ba wanda muke so ba ya Allah. Allah in dai kai kake son mutum kaga ya cancanta da mu ta hanyar tausaya mana da tausaya addinin mu, Allah ka kawo shi kowane ne a kowanne mataki ya Allah, ka kawo wannan mutumin kowane ne shi. Wannan addu'ar da muke kenan a kowane lokaci. Allah kuma ka karɓa mana wannan addu'a ya Allah. Muna tare da ɗaya daga cikin bakinmu wanda ya halarci wannan masallaci, a shine walin gabas ɗin Gombe, Alhaji Lawal Baffa Garkuwa. Ya kawo mana ziyara kuma yana daga cikin mutane wanda muke kyautata musu zato na hasibuhu wallahu hasibuhu wala nuzaki ala Allahi ahadan. Ba zan iya lissafa adadin zuwansa gidana neman shawarwari game da al'amuran rayuwa da al'amuran shiga da fita na yau da gobe ba. Ba zan iya lissafa adadin lokuta ba. Wanda duk ya yadda ya zo gaban malami don neman shawara, don neman ya za a yi, don neman ya za a yi lafiya a gama lafiya, akwai kyakkyawan zaton cewa yana so ya samu matsayi wanda yake Allah maɗaukakin sarki yana ƙaunar wannan matsayin kuma yana son wannan matsayin. To Alhaji Lawal Garkuwa, muna maka fatan alheri, muna maka kuma barka da zuwa wannan masallaci. Allah ya saka da wannan ziyara da ka kawo mana. Akwai takara da yake nema na ɗan majalisa, ina jin Kwami ina ne? Kwami ne Funakaye ko Gombe? Kwami Funakaye. To muna addu'a idan alkhairi ne wannan takara taka, Allah ya baka. In alkhairi ne gare ka da al'ummar musulmi da kowa da kowa, to musamman al'ummar ka wanda zaka wakilta, muna addu'a idan alkhairi ne Allah ya haɗa ka da wannan shugabanci. In kuma sharri ne gare ka, sharri ne ga al'ummarka, sharri ne ga duk waɗanda zaka jagoranta, Allah ya canza ma da abin da ya fi maka alkhairi. Allah ya canza ma da abin da ya fi maka alkhairi. Wannan shine addu'ar da muke maka. Muna maka fatan alheri, muna dai kyautata ma zato bisa ga yanayin yadda muke ganin ka, kamar yadda yayanka ya yi gwaji mun gani, ya yi alaka da malamai, ya yi alaka ta addini, ya yi gwargwadon iyawarsa a lokacin da ya samu dama. To tun da kai ma daga wannan gida ka fito, muna kyautata ma zaton za ka yi sama da abin da shi ma yi. Shine Alhaji ainihin wato a Abdullahi Baffa Garkuwa. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya. Yan uwa, mun zo ƙarshen series na wannan hudubobi kusan guda huɗu. Sati mai zuwa idan dare da lafiya na. Ok, yawwa, akwai mutanen fire service jama'a sun turo da takarda na cewa akwai rana da aka ware, ina jin ranar Talata, ranar 4 ga wata, a rana ce da suke yin taruka, ranar Monday kai, sorry, rana ce da suke yin taruka na abin da ya shafi wannan ofis nasu da matsaloli da suke ciki. To babban abin da suke buƙata su a wannan rana shine a sa su a addu'a. Na farko dai game da aikinsu, tunda aikin yana da hatsari, aikin kashe gobara, wani zai iya rasa ransa ma a ciki, wani zai ji ciwo. Sau da yawa an sha samun wasu daga cikin sun ji ciwo mai tsanani, wani ma ya rasa ransa. Sannan sau da yawa sun sha fuskantar tsangwama daga al'umma, su je su za su kashe wuta, a ta ainihin wato jifansu ko zagi, wanda wannan ba daidai ba ne. Ko ba komai, mutumin da ya zo zai taimake ka, ya kamata ka saurara masa. Ko ba komai dai sun zo taimakawa ne. Ka ce sun zo a latti, ka je ka binciki wannan hali suke ciki, ka binciki daidai lokacin gwamnati ta ba su ruwa wadatacce, ta ba su mota mai kyau, ta ba su kaya mai kyau wanda za su tafi kai tsaye ba kwance ba su tunkari inda matsala ta taso. Ya kamata kai musu uzuri a lokacin da suka zo, baka san menene uzurin da ya hana su zuwa akan lokaci ba. Kuma suna iyakacin ƙoƙarin su. A wasu lokutan ma za su taho suna jiniya, amma mutane ba sa ba su hanya. In kuma mistake ya sa suka fige wani ko suke kada wani, a koma kuma ana wasu abubuwa daban. To irin waɗannan ƙalubale yana cikin wannan aikin, don haka suna buƙatar a sa su a addu'a, Allah ya sa su yi lafiya su kuma gama lafiya. Sannan matsaloli da suke da hina rashin kayan aiki da wasu abubuwa, muna kira ga gwamnati da ta ƙara duba ofis ɗinsu. Alhamdulillah, shi mai girma gwamna ya yi iyakacin ƙoƙari kuma yana kai. To taya har yanzu ba a biya su biyace-biyacen su ba da abubuwan da suke nema a gurin gwamnati. To muna addu'a Allah ya sa gwamnati ta waiwaice su domin biya musu haƙoƙinsu da ya rataya a wuyan gwamnati. Allah ya sa mu lafiya mu gama lafiya. Yan uwa, Malam Abubakar Sadiq Pharmacy.
Yana ƙara buƙatar addu'ar mu. Kamar yadda muka sani, a cikin satin nan Malam Sadiq Famasi bai da lafiya, kuma abin gaskiya za mu iya cewa serious, domin ya shiga halin da kusan tun da yake a rayuwa bai taɓa shiga ba. Haƙƙi ne a gare mu a matsayinsa na malami mai da'awa, kuma wanda yana daga cikin wanda muke harkoki na da'awa tare, haƙƙi ne akan mu taya shi addu'a, Allah ya yi masa wannan matsalar tasa, Allah ya yi masa wannan jinya tasa, Allah ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafaɗinsa, subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya tare da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya zal jalal wal ikram. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita وتولني فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da dukkanin ayyukan alkhairi, da dukkanin wata aya da muka karanta, da dukkanin wani hadisi, da dukkanin wani jawabi, da dukkanin wani abu da muka yi wanda ka yarda da shi. Allah ka yaye mana masifu da bala'in da ke damun wannan ƙasa ya Allah. Allah ka kawo mana shugabannin kirki a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka fitar da mu da wannan hali da muke ciki ya Allah. Ya Allah, ka dawo mana da harkar kasuwancin mu sosai ya Allah. Ka dawo mana da harkar noma sosai ya Allah. Ka dawo mana da harkar asibitocin mu sosai ya Allah. Allah ka kawo masu gyara mana titunan mu ya Allah. Allah ka kawo masu tallafawa matasan wajen samun aikin yi da admission da makaranta da aiki ya Allah. Allah, muna roƙonka duk shugabannin da za su zo, Allah ka sa su zamanto alkhairi a gare mu ya Allah. Ya Allah, wahalhalun da muka sha a hannun na baya, Allah kar ka maimaita mana irin waɗannan wahalhalu ya Allah. Allah ka kawo masu ceton mu ya Allah. Allah ka kawo masu taimakon mu ya Allah. Allah ka kawo masu tausayin mu ya Allah. Allah ka kawo masu jin kanmu ya Allah. Allah, ba dan halin mu ba, in dan ta mu ne, tabbas Allah ba za ka ba mu abin da muke so ba, ba dan saba maka da muke ba, ba dan halin mu ba, ba dan ɗabi'un mu ba, ba dan saban Allah mu ba. Allah ka tausaya mana, ba dan wawaye da suke cikin mu ba. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna ya rabbal alamin. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحم.